فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce summa arsalna Musa wa akhahu Harun. Sannan sai muka aiko Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Harun bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma wata hujja mabayyaniya, inji Allah. Mu aika su ne ila Fir'aun, da zuwa ga Fir'aun, wa mala'ihi, da 'yan majalisarsa. Fastakbaru, sai suka girman kai, wa kanu qauman aliyin, sun kasance mutane ne masu ɗagawa da kuma zalunci. Faƙalu, suka ce, a nu'minu li basharaini, yanzu ma ba da wuya ma yi imani ga mutane da mutane biyu, mithlina, irinmu, wa qaumuhuma, alhali mutanensu, lana abiduna, suna bauta gare mu. Fakadzabuhuma, Allah ya ce sai suka ƙaryata Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Harun. Fakanu, sai Fir'auna da mutane suka kasance, minal muhlakin, cikin waɗanda aka halakar da su. Walaqad atayna Musa alkitaba, tabbat mun baiwa Annabi Musa littafi, la'allahum yahtadun, da fatan mabiyan Annabi Musa za su shiri su bi hanyar Allah. Allah ta'ala ya ce summa arsalna Musa wa akhahu Harun. Bayan Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu bayan sun kare tashi, ya halakar da Adawa da kuma Samudawa, sai Allah ta'ala ya aiko annabawa suka zo jama'a jama'a, ɗaya bayan ɗaya, har aka zo jigon annabtaka a cikin Banu Isra'il, Annabi Musa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce ya aiko shi ne da shi da ɗan uwan shi Annabi Harun, ya ba su hujjoji. Wa'annan hujjoji da Allah yake badawa, manzanni da annabawa suna zuwa da su ne domin su tabbatar wa mutane cewa su 'yan sako ne daga wurin Allah. Ba sun zo ba ne don su kure wani ko su nuna mutane suna da abin da wasu ba su da. Illa iyaka galiban mutane ne suke karyata manzannin da Allah ta'ala ya aiko, har sai su ce musu, idan da gaske ne Allah ya ne aiko ku, me yake bambanta mu da ku? Me kuka zo da shi wanda mu ba mu da shi? Me yake nuna cewa Allah ne aiko ku? To su wannan abu da kira da suna ayat ko a ce mu'jiza, Allah ta'ala yana aiko su ne, yana aiko annabawa da su. Galiban ana zuwa da su ne akan irin abin da mutanen garin suke tunƙaho da shi, sai a zo da abin da ya fi ƙarfin wannan. Annabi Musa alayhi salam, zuwan shi da faɗi Allah ta'ala ya aiko shi ne da abu biyu: sanda da kuma hasken hannun Annabi Musa alayhi salam. Sannan Annabi Musa ya zo ya isko mutanen shi suna tunƙahu da tsaki, domin galibin masarautu idan ba addini ya kutsa ciki ba, to za ka iya samun cewa gwalgwadon girman sarautar mutum shine gwalgwadon yadda iya tsafi, gwalgwadon yadda zai zamanto baya tabuwa, saboda akwai masu neman wannan kujerar. To sai zamanto Annabi Musa alayhi salam da Allah ta'ala ya koshi ya zo ne da abin da ya gagari wannan matsafan. Shi yasa da Annabi Musa ya zo da Harun da wannan mu'jiza, sai fadawan Fir'auna suka ce arjih wa akhahu wa ba'as fil madaini hashirin ya tuka bi kulli saharin alim. Ka jinkirta mushi, ka tsaida shi a cikin gari, ka tura masu nema ko masu cigiya su zo maka da dukkanin wani ƙwararren matsafi, domin suna tsammanin Annabi Musa da abin da ya zo da shi tsahi ne, shi kuma ba tsahi ba ne. Shi yasa ma da aka zo aka kara, Allah ta'ala ya ce ya aika Annabi Musa ne da ɗan wanshi ila Fir'auna wa mala'ihi fastakbaru, sai suka girman kai. Girman kan nan bayan an kara ne an tabbatar da cewa abin da suke a kai gaskiya ne, amma sai suka yi girman kai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Annabi amma yake suna abin da Annabi Musa ya zo da shi da dan uwan shi Annabi Harun, Fir'auna da jama'ar shi, fadawan shi sun san cewa abin nan gaskiya ne, amma saboda zalunci da kuma girman kai suka ƙi su yi imani, wanda hakan kuma kai su zuwa ga halaka. Ayoyin da Allah ta'ala ya turo su da shi ayoyi ne kamar haka, ayoyi guda 9 Allah ta'ala ya turo su da shi. Allah ya ba ma Annabi Musa wannan sanda Domin asali Annabi Musa makiyayi ne, ya sassaƙo sandar shi yake riƙe da ita, amma Allah ta'ala ya maida ta zamanto mu'jiza. Shi kanshi bai ciro ta ba domin ta zamanto mu'jiza, domin sai da Allah ta'ala ya tambaye shi cewa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ya a hannunka ya kai Musa? Qala, ya ce hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Yace sanda ta ce wadda nake kado cancalo da ita dabbobi na su ci, sannan kuma da ita nake dogara. Sannan ya ce wa liya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatun ma daban da nake da su, da ita yake kiwo, in ya ga wani abu ya kashe. Sannan inda mutum ya gaji, yanda makiyaya suke yi, mutum zai iya ɗage kafa shi ɗaya ya dogara da wannan ke. Shi yasa ya ce waliya fiha ma'arib ukhra. Allah ya ce da shi qala alqiya ya Musa, sai jefa ta. Fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a, yana jefa sai sandar ta zaman to maciji wanda yake yawo. Annabi Musa ya gani ya tsorata. Allah ya ce da shi qala khuzha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Allah bai mayar da sandar ta koma sanda ba tukun Annabi Musa ya kama sanda ce ya jefa ta koma maciji. Annabi Musa ya tsorata, tsoro irin na ɗabi'a, tsoron da Allah ya halicci ɗan adam da shi. Yanzu yau ga muna zaune, a jikin mutum kunama nawa za ka samu in za a yi yanka? Ta kai 1000. Amma ana zaune idan aka ce kunama kowa zai miki. Kuma daga baya ka zo ka zauna. Ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam ne akai ire-iren wannan abubuwan, ɗan adam yana gudun ya haɗu da su. To sai Allah ta'ala bai cewa Annabi Musa mun maida ta sanda ba kama. A Allah ta yi khuzha wala takhaf, kama ta kar ka ji tsoro. Sai ce sanu'iduha sirata al'ula. Sai bayan ya kama ta tana macijin tukun Allah ya maida ita sanda, kuma haka ya faru. Annabi Musa ya kama wannan macijin sai ya koma sanda, sai kuma Annabi Musa ya ci gaba da tafiya da shi. To shi yasa da mutanen Fir'auna aka zo aka yi magana da su, Annabi Musa ya zo da da'awar shi, aka kawo matsafa domin su rinjaye akan shi. In suka kuskura suka yi fito na fito da dokokin Allah, Allah zai iya gamawa da su, bi ma'ana Allah zai aiko musu azaba. Amma duk da haka suka nuna cewa a'a, su sun tabbata abin da ya zo da shi tsayi ne, kuma su su ne 'yan gado a tsayi. Annabi Musa alayhi salam suka ce mishi ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai ka jefa sandaka ko mu mu fara jefa. Qala, sai ce da su bal alqu, ku fara jefa. Allah ce fa iza hibaluhum wa isihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Allah ce fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Wasu ka zo da igiya su jefa, wani ya zo da sanda, haka suka yi ta jefa. Abun ban mamaki, abun tsoro, tsafi babba. Allah da kanshi ya ce waja'u bi sihrin azim wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Sun musu rufa ido, suka je da tsahi mai girma. Da suka jefa wannan abu, Allah ta'ala ya ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Annabi Musa da kanshi sai da ya ga wannan sandunan da wannan igiyoyin sun zamanto manya-manyan maciji ne, ga sunan suna tafiya. Allah ya ce kulna la takhaf, kar ka ji tsoro. Amma fa ya sai da ya tsorata. Haka Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa da ya ga wannan abu sai da ya firgita. Allah ya ce mai la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki, kai zaka ci galaba. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Annabi Musa aka ce mishi abin da kake da jifa, jifa shi. Annabi Musa yana jefa sandan shi, sai sandan nan ta cinye wannan abubuwan. Daga cikin su akwai wanda ya ɗauko igiya ya jefa ta koma giwa. Akwai wanda zai ɗauki sandan shi jefa ta koma maciji. Akwai wanda zai zo ya jefa igiyar shi, sai kaga hatsi ya wuto ya rufe mutane gabaki ɗaya, kawunan mutane ake gani kawai. Abun ya ba kowa mamaki. Amma Annabi Musa yana jefa sandar shi, sai wannan sandar ta cinye wannan giwa, ta cinye duk wani abu da ke da kwai, kuma ta dawo wurin Annabi Musa ta koma sanda, ya riƙe kayan shi a hannun shi. To shine Allah ta'ala ya ce su matsafan suna gani. Allah ya ce fa ulqiya saharatu sujjadan, suka faɗi suka yi sujjada. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Mun yi imani da ubangijin talikai, ubangijin Annabi Musa da ubangijin Annabi Harun.
A wata aya qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, suka ce mun yi imani da ubangijin Annabi Harun da kuma ubangijin Annabi Musa. To shine Fir'auna ya ce qala amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu ku yi imani da shi ba tare da ba ku izini ba. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr falau qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Fir'auna ya ce kwa bi shi ba tare da ba ku izini ba, ya ce yau zan muku azaba da ba ta muku ba, zan cire kafa ku ta dama da hannunku na hagu, sannan kuma in tsire ku a jikin icen dabino kamar yadda ake tsire nama. Za ku tabbata cewa ayyuna ashaddu azaban, da ubangijin Annabi Musa da kuke jin tsoro wanda ba ku gan shi ba, da kuma ni da zan yi muku azaba a yanzu ku ga azaba ta. Fir'auna ya ce da ubangijin Annabi Musa da kuke jin tsoro wanda ba ku gan shi ba, da ni kuma da zan muku azaba a yanzu ku gani, za ku tantance cewa wa ya fi tsananin azaba. Mutanen suka ce lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana, mu ba za mu taba fifita ka ba akan abin da ya zo mana na gaskiya, mun rantse da wanda ya halice mu. Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, duk abin da zaka yi na azaba iya kashi nan duniya. To a wannan lokacin Fir'auna hankali ya tashi, ya dan ba su lokaci, domin an ga manya-manyan matsafa na fada dukkanin sun yi imani da Annabi Musa alayhi salam. To ya za a yi? Sai aka ce a ba su lokaci. Fir'auna ya ba su ɗan lokaci kaɗan su dawo, in ba haka ba zai iya azabtar da su. Su da kansu kafin wannan abu ya faru, sai Allah ta'ala ya jarabe su da abubuwa da dama. Allah ta'ala ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Allah ya ce ayatin mufassalat. A madadin su yi imani, Allah ya ce fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah ta'ala ya jarabe su da jarabawa iri daban-daban domin su gane su bi Allah. Sai Allah ta'ala ya jarabe su da atufan, ambaliyar ruwa. Su shuka abu sai abun ya kai sai ruwa ya zo cinye. Yunwa ta kai yunwa, su roƙi Annabi Musa, qalu du'u lana rabbaka bima ahida indak, ka roƙa mana ubangijinka da saboda alƙawalin da ya maka, la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani isra'il. Idan ubangijinka ya doke muna wannan bala'i da muke ciki, za mu yi imani da kai, kuma banu Isra'ila ma za mu daina azabtar da su, zai zama kowa ɗa ba bawa ba, za mu ƙyale ka. Da Allah ta'ala ya doke musu wannan, wata shekara ta zo suka yi noma suka samu, sai suka sake kafircewa. Tafiya tana tafiya sai Allah ta'ala ya jarabe su. Yanzu ba sun yi noma ba, kowa ya girbe kayan shi, ku bi Allah suka ƙi su bi, sai Allah ya turo musu aljarat, fara. Kuma faran nan bata tsaya a gonarsu ba, har gida. Mutum yana tsaye kawai sai fara ta hau kan shi, yanda ka ga gara tana cin abu kawai sai fara ta rinka cinye kayan mutum. In mutum ya kwanta barci sai fara ta zo ta rufe shi, in ya tashi sai gan shi tsirara, fara ta cinye kayan shi. Fara bala'i ya kai bala'i. Suka sake dawowa suka ce Annabi Musa, wannan fara ta yi yawa. Annabi Musa ya ce in dai za ku bi Allah ni zan roki Allah. Suka ce a'a, ka dai roki Allah, in aka ɗage ma imani, amma ya za mu yi imani ba mu ga fara ta zai ba. Annabi Musa ya daga hannu ya roki Allah, Allah ta'ala ya tafiyar da wannan fara. Yanzu kowa aka dawo ake ci gaba da tafiya. Su saki banu Isra'ila, abinda ake buƙata ba dole ba fa su sai sun yi imani. A banu Isra'ila nan da suke so su yi imani, su bar su su yi imani da Allah, sun iya. Ana nan suka sake warware alkawali, sai Allah ya jarabe su da alƙummal, shine kwalkwata. Babban mutum kaga yana so sa kuma kwalkwata ce. Kowa bala'i ya kai bala'i ya dame su, suka sake yi. Allah ya san ba za su yi ba, amma dai Annabi Musa tun da ya roƙa za ba shi, Allah ya ɗauke musu wannan. Ana nan Allah ta'ala ya jarabe su da kwaɗi. Kwaɗo baya cizo, amma daga ka buɗe randaka kana ɗauko ruwa a kofi sai ka kwaɗo a ciki. A gidan kowa a shimfiɗar ka kwaɗi ne, komi ya buwayi kowa. Aka zo aka wuce wurin, kai ba ƙare ba. Allah ya jarabe su da jini. Kai za ka ɗauko ruwa a rijiya ka zo ka zuba, amma an ka kwalwo shi za ka sha ya koma jini. Haka Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada, sai ce mi wal qummala wad dafadi'a, sai ce waddama, sai ce ayatu mufassalat.
Kuma dukkaninsu ba lokaci ɗaya ba ne. A in aka yi musu kaza, in aka ce su bi Allah suka ce a janye, in aka janye kuma sai su ƙi bi shi, sai a yi musu wani nau'i na daban, sai a sake musu wani daban. Allah ya ce fastakbaru, da ƙarshe dai suka girman kai. Allah ya ce wa kanu qauman mujrimin, mutane ne waɗanda suke mabannata. Da ƙarshe dai da suka ga abin ya yawaita, sai suka nemi za su kashe waɗanda suka yi imani. Sai Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa alayhi salam da ya hijira, ya tara Banu Isra'ila cikin dare su gudu, tunda yanzu ba su sami yanci ba, to su bar gari su yi hijira. Abinda da aka so a bar su su zauna a garinsu, amma kuma su yi su bauta wa Allah, shi Fir'auna ya ƙyale su. Amma tun da ya ɗauki matakin zai musu ƙare dangi, sai Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa ya ɗauki Banu Isra'ila ya tafi. Ya kama hanya kamar yadda muka ambaci isa shekaran jiya. Wannan matar a Banu Isra'ila ita kaɗai ta san inda kabarin Annabi Yusuf yake, ta gwadi inda kabarin yake. Shi kuma Annabi Musa ya yi mata addu'a cewa ya Allah ka sanya ta zamanto makwabciyata a aljanna, domin abin da ta nema dama kenan. In ana so ta nuna inda kabari yake, a mata addu'a Allah ta zamanto makwabciyar Annabi Musa a gidan aljanna. Aka ɗauke shi ana tafiya, sai ga ruwa, teku. Fir'auna ya bincika, babu su. Fir'auna ya ce ina suke? Aka ce sun gudu. Ce inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadirun. Jama'a ce yan kaɗan sun fusata mu, ko ba mu san in suka je, Musa ma kaɗai ya tafi ya dawo da wannan abu, to in suka je ba maki su yi ƙarfi su zo su yaƙe mu, da haka mu bi su mu je mu murƙushe su. Fir'auna da jama'a shi suka biyo baya. Gari yana wayewa, Annabi Musa ya zo. Hikima ta Allah, wani lokaci sai abu ya zo ya rufe ma mutum, kumci ya ka kumci, to sai a buɗe ma. Amma da za a barka haka nan ba kumci, ɗan adam bai cika sanin ni'ima ba, bai cika jin daɗin ta ba. Yanzu galiban da ɗan adam zai rinka rayuwa ba rashin lafiya, bai san kimar lafiya ba, kuma bai san farashin magani ba. Amma sai Allah ya jarbi mutum, sai abu ya kai tsanani tuku sai Allah ta'ala ya jarbi wannan. Annabi Musa alayhi salam ga ruwa bayan shi, a gaban shi afwan, ga Fir'auna da jama'a shi a bayan su, kuma su sun zo da niyyar yaƙi, kuma sun tabbata cewa ba za su ƙyale su ba. Gari yana wayewa, Banu Isra'ila suka juyo suka kalli Fir'auna. Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da jama'a guda biyun nan, su Annabi Musa suka tsinkaye Fir'auna, shi ma Fir'auna ya tsinkaye su, ya ce mun gama, mun same su. Qala ashabu Musa, sahabban Annabi Musa sai suka ce inna la mudrakuna, mu kam an riske mu shikenan. Wasu suka rinka magana, ai dama sai da muka ce ka a taho, mu dai ba a saurare mu ba ne, inna gashi nan yanzu bala'i ya faru, inna la mudrakuna. Qala, sai Annabi Musa ya ce kalla, ba riske mu, inna ma'iya rabbi sayahdi, tare da ni akwai Ubangiji na, Allah zai shirye da ni in sama muku ina mafita take. Yau Musa ya za a yi, wace mafita ke da kwai? A al'umma ba a taɓa yin masu gardama irin Banu Isra'ila ba. Gardama ba a taɓa yin irin na Banu Isra'ila ba, da taurin kai. Za mu zo za ku gani. Annabi Musa zai ce za a yi kaza, su yi ta yaya? Annabin Allah ne. Suka ce inna la mudrakun. Qala, ya ce da su kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Amma da sai suka mai gardama. Wannan sandar da Annabi Musa yake da ita, Allah ya ce ma Annabi Musa ɗauki ka bigi ruwa da ita. Wani abu sai Allah. Ba cewa aka yi ya miƙe ta ta zamanto ko ya jirgi ruwa da ita ba ko wani abu, ya za a yi sanda ta tsere ta da mutum a ruwa? Amma aiki ne na Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Annabi Musa aka ce ɗauki sanda ya bigi ruwa. Mai son ya tsallake ruwa ai gada zai hau, ko ya yi iyo, ko ya shiga jirgin ruwa ko to duk ba wannan ba ne. Da ya ɗauki ruwan nan ya buga, Allah ya ce fanfalaka fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Inda wannan sandar ta buga har zuwa ƙarshen teku gabaki ɗaya sai ya tsage, sannan sai ruwan ya daskare, sai aka samu katuwar hanya mai faɗi. Fanfalaka, Allah ya ce fa kana kullu firqin, kowane ɓangare na ruwa sai zama ka tawdil azim, kamar wani babban dutse. Ruwa ya taru gashi nan iya ganin mutum, kuma ya daskare. Nan ma haka ya taru ya daskare, ga hanya mai kakkiya. Annabi Musa ce mu shiga. Suka shiga, sai da suka je can ƙarshe, Fir'auna ya zo. Ka san duk in aka ce shugaba ne a cikin jama'a, to sai Allah ya baka wani abu da zai zama zaka hango wanda sauran ba su hango ba.
Fadawan suna cewa mu yi gaugawa kar ta. Fir'auna ya ce a'a, wannan ba wurin ba ne. Ruwa ya daskare haka, ya tsaya ya kalla. Suka ce mu je kawo mu kawo musu. Ya ce a'a, shi jikin shi yana bashi. Amma su tunda ba su gano ba suka ce a shiga. Fir'auna ya ce ba shiga za mu yi ba, ku tsaya mu yi tunani mu gaya za a yi. To ka san mulki bala'i ne. Sai Amana ya ce ranka daɗe, ni zan jagoranci mutane mu je, amma fa muka kamo su kujerar nan taka sai abin da Allah ya ce. Yo da na ce a tsaya a yi tunani, ina nufin ba za a shiga ba ne? In ba za mu shiga har ma zo nan. Ya ce ina wani, ina wani? Ya ce ku biyo bayana. Ya ce sauran su masu taho. Suka shiga. Sai da suka shige gabaki ɗayansu, sai Allah ta'ala ya ce ma wannan ruwan da ya daskare ya baje. Sai ruwa ya baje, dukkanin suka rasu. Sai Allah ta'ala ya bar Fir'auna shi kadai. Annabi Musa shi kuma da mutane sun riga sun tsallake, suna gani ga sunan suna tafiya, su sun je ƙarshe, su kuma Fir'auna da Kibtawa sun shigo, sun samu sun tsallake, sai suka ga ruwa ya haɗe. Sun tabbata maganar Fir'auna ne babu ita. Amma sai Allah ta'ala ya bar shi kadai a cikin ruwa. Allah ya ce hatta iza adrakahu al-gharq, har lokacin da nutsewa a ruwa ta riske shi, ya tabbatar ba gaba ba baya. Qala, sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Na yi imani, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai wannan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Sai ce wa ana minal muslimina, ni ma ina cikin musulmai. Shi ma ya biyo jama'a. Qala, Allah ya ce da shi al'ana, sai yanzu Fir'auna, wa kada asaita qablu, wanda a dacen kaki, wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin masu banna a bisan doron ƙasa. Fal yawma nunajjika bi badanika, a yau za mu tseratar da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, domin ka zamanto aya, domin ka zama wa'azi ga duk wani wanda zai samu mulki bayan ka. Allah ta'ala sai bar gangan jikin shi, kihi bai ci ba, kuma ganga jikin bai luɓe ba. Ko yau da za ka je Misira gidan kallo, za ka isko gangan Fir'auna mai suna gawar shi tana na a ci. Yan uwa masu daraja, wannan nutsowar Fir'auna tana da darasi guda biyu. Darasi na farko shine cewa duk yanda ɗan adam ya kai, ya yi ƙoƙari ya gyara kafin mutuwa ta zo mishi. In mutuwa ta zo, Allah ba zai karɓi mutum ba. Kaga gashi ruwa ya zo mishi nan, hatta iza adraka hulgar, to a lokacin yayi nadama, hina la yanfa'u nadam. Haka mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana amsan tuban bawa muddin rai bai zo makogoro ba. Idan rai ya riga ya zo makogoro, to idan mutum ya ce ya tuba, wannan Allah ba zai karɓa ba. Ko kuma rana ta fito daga ina? Daga yamma. Allah ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Daga mutum ya fara ganin mala'ikan mutuwa ya ce yayi imani, Allah ba zai karɓa ba in wannan mutumin da ba musulmi ba ne. Idan ko musulmi ne mai sabo, ana cewa ya tuba ya daina, ya ƙi ya tuba ya daina, sai lokacin da ya tsinkayi mala'ika an zo, rai ya zo makogoro gashi nan, ya tabbata ran nan tafiya zai, a lokacin ya ce ya tuba, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Don haka wannan yanayi na rai ya zo makogoro magana ce ta lokaci kawai. Zai zo maka, zai zo mini, zai zo ma kowa. Me ya kamata kafin a rufe muna ƙofar tuba? Ita ce rai ya zo makogoro, ya kamata a ce dan adam ya tuba. Idan ka tuba, sai Allah karɓi tubanka. Wa yatubu Allahu ala man tab. Allah ta'ala kiran kowa da kowa ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ku wadanda kuke masu imani, ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayan ku. Duk wani laifi mutum ya ƙoƙari ya tuba, komin karamcin shi, komin girman shi. Sannan abu na biyu, ƙarƙashin wannan akwai wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake bayani akan tausayi irin na Allah. Tausayi irin na Allah. A wannan yanayi da Fir'auna ya buɗi baki ya ce la ilaha illallah, da Allah ya karɓi ran shi, da ya karɓi tuban shi, da Allah ya karɓi tuban shi. Amma lokacin da ya fas shar'iyya wanda la yughni ba'daha an ba'd, wasu lafuza na shari'a wanda wani baya wakilta wani. Misali, idan ka zo sallah, me za ka yi bayan kayi kama kabbara harama? Haka ne? Allahu akbar. Haka ne? Yanzu kana ce Allahu azam, Ba zai yi ba. Baka cewa Allahu Rahim, baka ce Allahu Gafur, tare da cewa Gafurur Rahimu ne, amma ba wurin ba ne, ba nan ba shi ba wannan abu ake faɗi a nan ba. Shi yasa Fir'auna abin da yake nufi shine abin nan da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma ya yarda. Amma me matsalar? Sai a nan al'ana, al'ana, haka Allah ya ce, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Wanda wannan mulkin da Allah ya bashi, da zai bi Allah ko a hilin kiyama, wallahi shi babba ne. Duk wanda Allah ya bashi sarauta, ya bi Allah da mulkin nan ko sarautar nan, wallahi a kiyama ma, yanda a nan duniya Allah bai yi shi ɗaya da sauran talakawan shi ba, a hilin kiyama ma Allah ta'ala sai ya bambance shi. Haka annabi ya ce, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutane guda bakwai Allah zai sanya su ƙarƙashin wata inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar ta Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko ya ce mi? Imamun adil, shugaba mai adalci. Yanda Allah ta'ala ba shugabanci a nan duniya ya adalci, to a gobe kiyama sai Allah ya fifita shi da sauran. Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar, sai ce mi? Walillahi aqibatul umur. To amma bai ba, shi yasa sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To shine ana Allah ta'ala ya ce Fir'auna da mutanen shi, musamman fadawan shi, fakadzabuhuma, sai suka karyata Annabi Musa da Annabi Harun, fakanu minal muhlakin, sai suka zamanto daga cikin waɗanda aka halakar da su. Bayan Allah ya halakar da wa'annan sai aka yi mi? Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba la'allahum yahtadun. Mun baiwa Annabi Musa littafi, shine a Taura, la'allahum yahtaduna, dan fatan su shiryu. Suwa? Ba Fir'auna ba, mutanen shi Banu Isra'ila nan da Allah ya tsere da su. Sai bayan Allah ya halakar da Fir'auna da jama'a shi tukun Allah ya ba ma Annabi Musa a Taura. Ina ba zan fahimta. Duk bayani da wa'azi da Annabi Musa ya zo yi, ya yi bayani ne da abin da shi ita a Taura ta kumsa na ma'anoni da kuma bayanai. Amma shi littafin ba a bashi ba sai bayan Fir'auna ya halaka. Domin alkawali Allah ya yi da shi akan wani wuri cewa ya je wannan dutsen, Allah ta'ala zai bashi littafi. Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Lokacin da Annabi Musa ya zo inda muka yi alkawali da shi, ubangijin shi ya magana da shi. Bayan halaka Fir'auna tukun aka baiwa Annabi Musa a Taura. To wannan duk rigimar da aka yi ta yi da a Taura, ko in ce abin da yake ce a Taura, ba da mutanen Fir'auna aka yi ba, a rikicin cikin gida ne. Banu Isra'ila ne da Annabi Musa. Su kin hada aka tsirtar da su. Suna tsallake ruwa, suna zuwa suka ga wasu mutane suna bautar gumaka. Sai suka juyo suka kalli Annabi Musa suka ce ij'al lana ali ilahan kama lahum aliha, samu na abun bauta kamar yadda waɗannan suke da. Ya kai Annabi Musa, mu ma muna abun bauta. Yace yanzu kun manta da wanda ya halakar da Fir'auna ya tsayar da ku, wani kuke nema da me gumki kuma? Tun daga nan aka fara. Suka zo suka ce mu kishirwa ta dame mu kuma ba ma ijin ruwa. Allah ya ce wa istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajara fanfajarat min husnata asharat ayna qad alima kullu unasin mashrabuhum. Suka ce kishirwa suke ji amma ba za su iya shan ruwa ba. Ya za a yi? Annabi Musa ya roƙa musu Allah. Allah ya nuna wani dutse ya ce ɗauki sandan nan, ita ce dai aka sake. Ku dubi sandan nan, ita ce ake ta tafiya da ita. Sandan nan da ta zama maciji, sandan nan da aka bigi ruwa aka tsira, ita wannan sandar ita Allah ya ce wa Annabi Musa ya bigi dutse da ita. Ya dubi dutsen nan ya buga, aka samu idon ruwa guda 12. Banu Isra'ila kabila ce 12, asalin kabila ce ɗaya, amma kuma mi jama'a ce daban-daban. Kada alima kullu unasin mashrabahu, kowace jama'a daga cikin su ta san inda suke shan ruwa. Yan kabila kaza ga inda za su sha, yan kabila kaza ga inda za su sha, haka ake ta tafiya. Kowa daga cikin su. Da ƙarshe suka ce zafin rana ya yawa, ku yi ɗaki mana. Suka ce a roƙi Allah ranar nan ta daina zafi sosai. Allah ya ce fa zallanna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ta'ala ya kawo girgije hadari yake kare zafi rana, ga haske amma babu zafi rana. Malaman tarihi suka ce hasken wannan girgijen kuma sai ya riƙe hasken nan na rana, in dare yayi zaka ga haske, zaka iya zuwa kai duk harkokinka da daddare. Sannan suka ce yunwa suke ji, Allah ta'ala ya sauko musu da almannu da kuma asalwa. Salwa wani tsuntsu ne mai daɗi, wannan ma wanda mu muke kiwatawa daɗi gare shi, to ina wanda ya zo daga wurin Allah a dafe ya zo, tanzilu min rabbil alamin. Kowane gida gwalgwadon adadin buƙatar su sai ka aje farantinka ko kwanonka ko wani abu, sai mutum ya aje. Lokacin abinci yana yi, kawai mutum yana buɗe wannan kwanon sai gan shi a cike, a cike. Wani ba Allah ya ce masha Allah. Kuma Allah da hikimarsa baya yi musu shi kala ɗaya. Idan da sai aka kawo mai miya, da rana sai a kawo gasashe, da maraice aka kawo soyayye. Gobe da sai aka kuma haka za a juya musu. Ba kullum a gashi ake kawo barin su ya ishe su, ba kullum ake kawo shi a soyayye ba, haka ake caccanzawa. Amma duk da haka suka cewa Annabi Musa, mu abin nan ya ishe mu, kullum nama. Haka suka gaya mishi, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu yi haƙuri da wannan guda ɗaya. In ana so mu yi sallah mu bi Allah, ba abinci ɗaya ba. To me kuke so? Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Me kuke so? Suka ce ayi ruwan sama, mu ma mu je mu shuka, mu yi sassabe, mu shuka, mu binne albasa ta hutu, sannan kuma da kayan noma, da kabewa, da su kankana, da su albasa, da su wake, su ne suka irin wannan. Wannan fa daga wurin Allah. Suka ce a'a, lan nasbira, ba la nasbira ba ne, la nas a'a, lan nasbira, ba za mu taɓa haƙuri ba, mun gaji, mun gaji, ya ishe mu. Kuma ba kaɗai abinci ake ba su, sai Allah ya ce almannu da kuma asalwa. Me alman? Wani ruwa ne mai sanyi kuma mai zaƙi. Abinci banda wancan da za su zo su tara gugarsu, ko mu iya cewa kwanansu ko salkarsu ko wani abu. A'a, a gidanka yanda za ka aje baho ko wani babba abu nama ya cika, haka za ka zo ka aje, ka buɗe randaka. Shi ma da sahi kana zuwa sai ka isko shi a ciki, abun sha mai zaƙi kuma mai sanyi. Su ci su sha, ba gudu ba taka kaya. Amma aka samu masu hankalin cikinsu, dattijawan cikinsu, ko mu ce a tsohi dai, suka kama hanyar suka zo suka isko Annabi Musa. Su ne delegation, aka yi delegation suka zo suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin. Ku ji wata ƙarin magana, fad'u lana rabbaka, ba fad'u lana rabbana ba fa, fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka. Kenan su ba nasu ba ne, ya fito muna da abin da kasa za mu me yake suna ƙasa take fitarwa. Annabi Musa ya ce to tunda haka ne, ga abin da Allah ya ce, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ku sauka Misra, nan garin kam in dai kuna nan inda muke to abinci ne daga sama, amma in noma kuke so ku je ku yi da noma da kiwo da sauransu, ku je Misra. Suka ce ina ne hanya? Kawai suka kama hanya suka tafi, suka kama hanya suka isa. Shi yasa a cikin ɓoye na gaya muku cewa duk rigima da aka yi da Annabi Musa a wancan lokacin takaitacciyar rigima ce tsakanin shi da Fir'auna akan a sake su, amma duk babbar rigima da bala'i da Annabi Musa ya game da shi a cikin mutanen shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana aka je wani yaƙi aka dawo. Da aka dawo daga yaƙi an samo ganima. Daga cikin ganima na hadda wata riga mai kyau wadda ta burge kowa, kowa yana magana rigar nan. Wasu malaman tarihi suka ce rigar basaraken da aka je aka kamo mutanen shi a yaƙi ne, shi ya samu ya gudu. Rigar sarakuna ce da aka daga kowa ya ganta ta an ajiye kafin a raba ganima. Ashe bayan an ajiye ta an kawo wani sahabin ya zo da wasu kaya da aka kawo na ganima, shi ma ya zo zuba, wani ma ya kawo ya zuba. Ana nan sai wani ce wai ina rigar na take? Ba san ba, kaya sun tare ta. Ɗaya daga cikin munafukai sai ce a rigar na mai kyau, ba mamaki annabi ya shiga gida da ita. Shi yasa kaka taɓa tsammani wai za ka wani matsayi a duniya da ba za a zage ka ba. Duk matsayinka, kai hata da mala'iku ba mai daraja annabi Muhammadu. Mala'iku fa su ne ba sa sabo ko? To su ma ba su kai daraja annabi ba, amma sai da aka samu wanda suka zage shi. Wannan zargi ne ko ba zargi ba ne? Kuma zargi irin na karamta. Menene riga?
A shekaran jiya muka karanta hadisin da annabi ya ɗauki garke ɗaya na raƙumi ya ba wani. Wanda zai iya ɗaukar riga zai ɗauki garke raƙumi ya bada. Daga ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai wani sahabi ya ce ya rasulullahi ga abin da wani ya faɗa. Jama'a suka ce tabbata ya faɗa, amma mun mishi magana. Annabi ran shi ɓaci, fuskar shi ta canza, idanu suka yi jajawur. Ya ce ala ta'amanuni wa ana aminu man fi sama. Yanzu ni ba amintacce bane a wurinku, alhali wanda yake sama ya amince da ni, yana sabko min da wahayi. Annabi ya ce a baje kayan nan. Ana bincikawa kawai sai ga rigar ta mutu. Annabi ya kalli mutumin, annabi ya ce ba komai ba. Sai Allah ta'ala ya tashi ya saukar da aya, ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Ba shugaban annabawa ba, ɗaiɗaikun annabawa bai dace ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabin Allah ya ɗauki kaya cikin jama'a. Menene gulul? Kana da haƙƙi a cikin abu amma ka ɗauka kafin a raba. Annabi ya ce wa ma kana, Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagul. Bai dace cikin mabiyan annabi ma, shine shugaban annabawa, to wani annabi ma daga cikin su bai kamata a ce yayin haka ba, tana a ce shugaban su. Kuma ku ci wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda ya ɗauki kayan jama'a yayi sata sai ya zo da shi a ranar tashin kiyama. Ana gama wannan abu, rigar ta fito, aya ta sauka, magana ta kare kuma ta kare ba. Ko da aya ba ta sauka tunda aka samu rigar ba a wuce ba, to sai aya ta sauka kuma Allah ta'ala ya tabbatar cewa ba shugaban manzanni da annabawa ba, ɗaiɗaikun su ma wani ba wanda zai wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya kawo sa na kawo wannan kisar? Tana da alaka da kisar Annabi Musa da wahalar da ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, ya wahala, amma duk da haka sai wai wata magana wadda take kwanta mai da hankali, yace yarhamullahu akhi Musa, Allah ji kan dan uwana Annabi Musa, faqad uziya bi aksar min hadha fa sabar. An cutar da shi sama da haka amma ya haƙuri, yace ni ma na haƙura. Wannan shine kissar da nake so in kawo mana da cewa annabi yace an cutar da Annabi Musa sama da yadda aka yi mishi, yayi haƙuri, yace ni ma na haƙuri. To rigimar da Annabi Musa ya gamu da ita, a mafi yawancinta ya gamu da ita ne a mutanen shi waɗanda ya gwagwarmaya ya sama musu yanci, suka samu yanci na su bauta wa Allah, amma kuma suka dawo suke cutar da manzon Allah. Shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi Harun yayin shi ne ko ba yayin shi bane? Yayin shi, uwa ɗaya uba ɗaya, yana gaba da Annabi Musa, ya girmi Annabi Musa da shekara 2. Sai cikin jarrabawa ta Allah sai Allah ya sa Annabi Harun ya rasu kafin Annabi Musa. Kawai banu Isra'ila da suka wuto sai suka ce a wannan fa mutuwa sai an yi bincike, mu ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, da mu muna da zargi Harun kashe shi aka. Wa za ku yi tunani ya kashe shi? A ku a tunaninku in ma kashewa ne aka, waye kashe shi? Ba su suka kashe shi ba? Kun suwa suke zargi? Annabi Musa. Cewa suka yi ka lura da cewa Annabi Musa ce to ai binciken mana. Suka ce a bincike magana ce ta mu ma tambayoyi, tsakaninka da Allah ya aka yi rasu. Ka ji Allah ya aka yi rasu. Annabi Musa ce kuke zargi? Suka ce gaskiya muna zargin ka saboda ka lura cewa ya fi karbuwa a wurin mu sama da kai, mu mun fi jin maganar shi sama da kai, shi yasa ka kashe shi. Annabi Musa ce ko ba komai dan uwana ne, dan me zan kashe shi? Da kyarfa sai da Allah ta'ala ya saukar da dalilai tukun suka yarda cewa ba shi ya kashe shi ba. Kar ku manta ya zama annabin ma Annabi Musa ne ya roƙa mishi, yace rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Shine yace ya Allah ka sa shi ya tarayya da ni a cikin lamarina. Me amri kina anan? Annabtaka. Wa ashriku fi amri, sai ce mi kai nusabbihaka kathiran wa nazkuraka kathiran innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa. Duk abin da ka roƙa Allah ce an baka. Shi ya roƙi Allah ya maida Harun ya zamanto annabi, Allah ya maida shi annabi. Malamai suka ce duk duniya ba wanda ya ma dan uwan shi gatan da Annabi Musa ya ma dan uwan shi. Domin duk abin da zaka ba dan uwanka, iyaka dai ka ce ka mishi gida, ka sama mai aiki, ka mai aure, ka kai shi haji, ka yi kaza, mi zaka ban da wannan? Duk ɗaya in kama mutum kama dan uwanka ka mishi gata, ka sama mai gidan da zai zauna, kai ba ka sama mai gida ba, ka sama mishi aiki.
A ce kana biya mishi haya ma taimako ne ko ba taimako ba ne? Barantana a ce ka sama mai gida, ka kai shi haji, ka mai aure, ka mai kaza, ka mai kaza. Duk wannan abu ne wanda a nan duniya yake ƙara yawa. Amma idan ka zo sahun annabawa, yau aka ce ka zana annabawa, in ka zo zana watilka hujjatuna, sai ka kawo Haruna a ciki. Wa ya roƙa mishi? Annabi Musa. Amma sai annabi Harun ya rasu, sai suka ce mu muna so sai an yi bincike da mutuwan nan, mu ba mu yarda da ita. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu akhi Musa, Allah ji kan dan uwana Annabi Musa, faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabr. An cutar da shi sama da haka, yayi haƙuri. Allah ta'ala ya ce summa arsalna Musa wa akhahu Harun, sai muka aika Annabi Musa da dan uwan shi Annabi Harun bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujja mabayyaniya, ila fir'auna, zuwa ga fir'aun, wa mala'ihi, da jama'arsa, ko mu ce fadawan shi, fastakbaru, suka girman kai, wa kanu qauman ali, sun kasance mutane ne azzalimai, inji Allah. Faqalu, suka ce anu'minu li basharaini mithlina, yanzu ma yi imani da mutane guda biyu, mithlina, mutane irin mu, wa qaumuhuma lana abiduna, alhali mutanen su ma bayin mu ne. Fakadzabuhuma, sai suka kare ta su, fakanu minal muhlaki, sai suka zamanto daga cikin waɗanda aka halakar da su, inji Allah ta'ala. Walaqad atayna Musa alkitaba, tabbata mun baiwa Annabi Musa littafi, shine at-Taura, la'allahum yahtaduna, da fatan mabiyan Annabi Musa ko kuma su banu Isra'ila su shiri. Bismillah.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ta'ala ya ce waja'alna ibna Maryama, sai muka sanya dan Maryam, wa ummuhu, da mahaifiyar shi, ayatan, suka zamanto aya ko mu'jiza. Wa awainahuma, Allah ya ce muka saukar da su, ila rabwatin, akan wata jigawa, zati qararin, wurin hutawa, wa ma'inin, sannan kuma abociyar ruwa wanda yake gudana. Allah a nan su wannan bayani sai taƙaice maganar Annabi Isa da mahaifiyar shi a aya ɗaya. Ya ce waje alnabu na Maryama, bai ce waje alna Isa ba, sai ya ce waje alnabu na Maryama, sai muka sanya dan Maryam. Asali idan aka tashi danganta mutum, gawa ake danganta shi? Ga baban shi. Allah ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Amma sai Allah ya ce waje alnabu na Maryama, sai muka sanya dan Maryam, domin shi Allah ta'ala ya halicci Annabi Isa ne yana da mahaifiya, bai da mahaifi. Hikima ta Ubangiji. Wannan kuma sai Allah ya ce wa ummuhu, da shi da mahaifiyar suka zamanto aya, wata mu'jiza, wata aya da take nuna ikon Allah da kuma kudurar shi, cewa Allah mai iko ne akan komai. Annabi Adam alayhi salam ba uwa ba uba, Hawwa tana da uba ba uwa, shi kuma Annabi Isa sai Allah ta'ala yi shi yana da uwa ba uba. A nan domin Allah ta'ala ya yanke hukunci, da Allah ta'ala ya sa Maryam ta haifi Annabi Isa alayhi salam, sai mutane suka kaskashe uku. Ranar da aka haife shi tana zuwa da shi, Allah ya ce fatat bihi qaumaha tahmilu, fatat bihi qaumaha tahmilu. Qalu, sai suka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'i wa ma kanat ummuki baghiya. Tana zuwa garin su da shi a goye, suka ce Maryam, kin zo da abun mamaki, abun kunya, ya ke yar uwar Harun. Malamai suka ce Harun kin nan wani salihin bawa ne a cikin danginsu, sai ake danganta ta da shi. Wasu malamai suka ce a ana nufin Harun dan uwan Annabi Musa, amma da ake cewa ukhta Harun ana nufin zuriyar Haruna. Ma kana abuki imra'a sau'i, babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki baghiya, mahaifiyarki ba karuwa bace. Anan me suke so su ce? Ita ta zama mutumiyar banza, ta zama wannan, domin shine mafhumul mukhalafa. Kamar yanzu ku ne kuke rigima da kai da wani, ya faɗa ka faɗa, sai ka ce to ni duk abin da zaka faɗi dai alhamdulillah kowa ya sani ba ɓarawo ba ne. Me kake nufi? Shi ɓarawo ne ko baka faɗi ba? Shi ne magana. Da kore ma kanka ko ka tabbata mishi. Daga ka ce alhamdulillah ni duk abin da zaka faɗa ka faɗa, kowa da ya shaida ni ba ɓarawo ba ne. Kai tsaye ka tabbatar da ce mai ɓarawo ne. To su ma da suka ce ma kana abuki mra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba karo bace, zargin ta suka kai tsaye. Ba ta ce musu komai ba, fa asharat ilayhi, ku tambaye shi. Halu suka ce yaron Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Yana cikin zanin goyo za mu yi magana da shi? Ita dai sai ta musu ishara, domin dama Allah ta'ala ya gaya mata a bakin shi Annabi Isa, fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, in kika gamu da wani mutum, faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. In kika gamu da wani yake ƙoƙarin ya nuna miki ta ga yaya wannan daga ina, ki nuna musu kina azumin magana. Domin a shari'a mutane suka wuce, mutum ya ga damar yanda zaka iya azumin Litinin da Alhamis, shi kuma yayi niyyar yayi azumin baya magana, kuma ladai zai samu. Amma mu a shari'a babu, a musulunci ba wannan. Kana azumin ma ba ce ka kai magana, amma kawai ka faɗi alheri ake so. Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. To shine da ƙarshe dai fa asharat ilayhi, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Qala, sai ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Yace ni bawan Allah, Allah ta'ala ya bani littafi, wa ja'alani nabiyyan, kuma Allah ya sa ni annabi ne, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya muni albarka duk inda nake, wa awsani bis salati wa zakati, Allah ya muni wasici da in yi sallah in ba da zakka, ma dumtu hayya, muddin da ina rayu, wa barran bi walidati, kuma ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Kaga a nan bai ce ba barran bi walidayya ba, sai ce mahaifiyata. Ya tabbatar musu mi mahaifiya kaɗai gare shi, bai da mahaifi. To a nan yana gayin wannan, mumunai a cikin su sai suka ce lalle kaga inni Abdullahi da kalmar da ya fara, da haka bawan Allah ne. Yahudu suka ce ba wani bawan Allah, kawai dan zina ne. Haka suka ce, ɗa ne aka samu ba ta ga hanyar halal ba. Kiristoci suka ce cap, wannan wata wado ne, ba Abdullahi ba ne, shine Allah da kai shi. Don haka mu ba wani ma wanda za mu bauta wa sai shi. Haka Kiristoci suka ce. Yahudu suka zarge shi, suka zage shi, suka ce ba dan halal ba ne. Su kuma nan suka ce a shine ma abun bauta. Wasu suka ce a jama'a, Allah akwai shi, amma ita ma Maryam a hada da ita, shi ma haka. Su uku nan su ne inna Allaha thalisu salasa, Allah ɗayan abubuwan guda abota guda uku ne. Allah kuma ya ce ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abun bauta da gaskiya sai abun bauta guda ɗaya, shine Allah. To shine a nan Allah ta'ala ya ce waje Allah ibn Maryama, sai muka sanya dan Maryam. Bai ce dan kowa ba, dan waye ce? Dan Maryam, domin shi bai da uba. Haka Allah ta'ala ya kaddare aka same shi ba tare da uba ba, namiji bai taɓa kusanta ta ba. Kuma haka ta faɗa, tana ganin shi basharan sawiya, namiji cikakken namiji yana tsayawa a gabanta. Kala sai ta ce mi inni a'udhu birrahmani minka imine ne in kunta taqiya. Qala sai ce innama ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Ta yaya? Ta ce ni namiji bai taɓa kusanta ta ba ta ga hanyar aure, kuma ni ba mutum ne banza ba. Sai ce haka ne, namiji bai taɓa kusanta ki ba, kuma ke ba mutum ne banza ba, amma kazaliki qala rabbuki, ubangijinki haka ya ce. Me Ubangiji ke ce? Huwa alayya hayyin, samun miki da ɗa ba tare da namiji ya kusance ki ba, alayya hayyin, abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji. Dan me yasa? Wali naj'alahu ayatan linnasi, dan mu sashi zamanto aya ga mutane cewa Allah yana da iko akan komi. Wa rahmatan minna, kuma rahama ne daga wurinmu, Allah ya baki da ba tare da namiji ya kusance ki ba. Maryam ta yi shiru, anya ya ce a'a Maryam, wa kana amran maqdiya, haka Allah ya yanke hukunci, haka ba zai faru, haka zai faru, shikenan kuma haka ya faru. To shine Allah ya ce mun sanya Maryam, waje annabi da Maryam, mun sanya dan Maryam wa ummuhu da mahaifiyar shi ayatan dan samanto aya. Shi aya ne ta yaya mutum aka yi samar da shi ba uba, ita ma aya ce ta yaya mace ta aihu namiji bai kusance ta. Shine aya. Sai Allah ta'ala ya ce wa awainahu ma, sai muka saukar da su ila rabwatin akan jigawa. Me rabuwa? Shine wurin da yake ga itace masu kyau, inda za a yi shuka, shuka za ta ba da wuri mai kyau, sannan kuma ruwa yana tabbata. Allah ya ce ila rabwatin zati qarari, wanda duk mutum in ya ga wurin sa ya zo ya nemi ya huta a wurin.
Wa ma'inin, kuma ga ruwa yana gudana, wuri mai kyau Allah ya saukar da su a nan. Anan ya kamata mu tsaya. Abin nan fadari Allah ta'ala ba mu lada, abin da mu kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Amin. Amin. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mai tambaya yake cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya ɗora wata aya ta Qur'ani a kamar saman kira na salula?
Menene hukuncin dora aya Qur'ani akan kira na salula? Wasu malamai suna ganin cewa kar mutum ya ɗauki wannan karatun Qur'ani ya maida shi wani abu na buƙata. Wasu kuma malamai suna ganin muddin babu kaskantarwa a ciki babu laifi. Wallahu alam. Inda za ka samu wani abu wanda ba aya Qur'anin ba wanda zai iya zamantowa wa'azi ko wani abu makamancin haka, shi yafi dacewa domin kauta daga sabanin da aka yi. Wallahu alam.
Sannan kuma masu tambaya ta gaba suke cewa malam, tun ranar da aka ga wata ba su da labari, sai da safe da suka tashi aka ce musu ai jiya an ga wata, kuma wasu daga cikinsu har sun yi ko har sun yi kari, har sun yi abu guda. To ya ce wai a daidai lokacin da suka samu labarin wannan za su yi niyan yin azumin Ramadan ne a lokacin take, kuma sai su rama kuma wannan wuni kuma miye matsayin shi wuni da suka yi?
Mutane ne ba su da labarin an ga wata, sai da sahi har ma wasu daga cikin sun karya, sai suka ji labarin an ga wata. Menene hukuncin azumin su? Daga nan ya kamata su yi niyya su ci gaba da azumi, kuma azumin su yayi, ba za su rama ba. Ƙarin bayani, mutum ya dubi littafi mai suna Sifat Somin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Nasiruddin Albani. Bayani akan mallam yubayyit siyama min al-layl fala siyama lah, hadisin da yake bayani duk wanda bai kwana da niyya baya da azumi. Wanda ya samu labari an gani bai niyya ba, shi ake magana akai. Amma wanda bai samu labari ba kuma ya wayi gari, da ya wayi gari har ya karya, wannan abin da ya kuskure shi kuma Allah ta'ala ya fi ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru na kuskure da abin da ya faru bisa mantuwa da abin da aka tilasta mutum akai. Wallahu a'lam.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yake hudda zakka cikin wannan wata, sai dai yanzu ya sayi dabbobi, to ya ne wajen kaman zakkar su? Kuɗin da aka saye su za a mene za a fidda ma zakka ne ko?
A nan kafin a ce mai iko, a tambayi shi za a yi kiwo, dabbobin nan da ya saya na kiwo ne ko kuma na saidawa ne? Saboda kowane hukunci shi daban. Da kasuwa yake yi, ya daina kasuwa, yanzu kiwo zai yi. Kaga yanzu ya tashi daga layin 'yan kasuwa ya koma layin makiyaya, zakarsu daban. A'a, kuɗin ne ke da kwai, sai wata ONG ta bashi kwangila na a sayo dabbobi, sai ya sayo dabbobin, kuma ba a riga aka amshi kayan ba, yanzu ya zamanto makiyayi shi ma na dan wucin gadi, kuma lokacin hudda zakar shi yayi, ya zai? Ba zakar dabbobi zai hudda ba, zakar kuɗin dabbobi zai hudda. Kun fahimci magana? Da tijara, domin kasuwanci ne yake. Kuɗin da ke da kwai a hannun shi, ya sayo misali yana da miliyan 3, sai ya sayo dabbobi, yanzu ya zama a hannun shi kuɗin da ke da kwai bai wuce jika 300 ba. To miliyan 3 nan nawa ne zakarsu gabaki ɗaya? A kowace miliyan 1 jika 25 ne ake huddawa. Ina ba zan fahimta. 25 so uku nawa ne? Ba 75 ba? Sai ya ɗauki 75 a cikin farin kuɗi da yake da sai ba da zakar wannan dukiya ta fita gabaki ɗaya. Ina ba zan fahimta. Domin ba makiyayi ba ne, da ya saya ne ya zama yanzu kiwo yake yi, to wannan kuma tunda a lokacin zakar shi ta riga ta kama dab da wannan lokacin ne, dole ya hudda zakka. Amma in misali saura wata 6 ne ya kama kasuwanci, zakar tana yi a wannan lokacin zai hudda zakka ce ta mi? Ta dabbobi. Shine idan sun kai 30 ya hudda ɗaya. Dabba abin da ake kira da wanda za a hudda ma 30 shine akuya da kuma tinkiya. Ina fatan fahimta. Wannan me yake suna, akuya da tinkiya sun kai 40, shanu idan sun kai 30, raƙumi idan ya kai 5, daga su ake farawa. Sai dai a biyar in ba ɗaya ake hudda ba. Idan kana raƙumi biyar sai ka hudda tinkiya ɗaya ko akuya ɗaya, shine zakka. Ina ba za fahimta. Amma su wannan guda biyu daga jinsin su ne, tinkiya 40, tinkiya ɗaya. Ina ba zan fahimta. Saniya 30, saniya ɗaya za ka hudda. Amma shi raƙumi daga biyar ake fara, kuma ba raƙumi za a hudda ba, akuya ɗaya za a hudda ba da. Ina ba zan fahimta. Wallahu alam. Bismillah.
Tambaya ta gaba yake cewa malam, wai ɗan uwan shi ne ya rinka aske gemu, sai ya ce da shi ba a rage gemu, sai ya ce da shi wai shekarun shi ba su kai na ya rinka bari gemu ba. To malam, menene wai gaskiyan sha'ani? Ajiye gemu wajibi ne ko kuma ya ne?
Wai dan wanshi ne ya rage gemu, sai ya ce mishi ba a rage gemu, sai ya ce wai bai kai shekarun ya ba aje gemu. To ai wannan tambaye shi ake, ya huto ko bai huto ba? In gemu ya huto shekarun shi ai. Wani abu ne da shi yake zo ma mutane da shi, sai ce a'a mu ka san yanzu aka yi magana da mu ba lalle muna cika ba, shi kuma so ake in ka bar gemu to ka bar magana ka aje ta. Duka wannan wani waswasi ne kawai daga shedan. Tunda gemu ya huto kawai bar shi. Bismillah.
Na'am, mai tambaya ta ƙarshe wanda yake cewa malam, idan likita sage-femme ta ce ma mai juna biyu ta rinka ajiye azumi tana hutawa, to yaya kwanukan da ta sha su ma ciyarwa za ta yi ko ramawa?
Jiya mun ba da wannan amsa, ina ji ko? Alaidi haka ne? Jiya mun ba da wannan amsa. Muka ce idan likita ne, shekarun jiya ko? Masha. Idan likita ne ya riga ya ce ta aji, to idan ta aji ciyarwa za ta yi, kuma mudu biyu za ta ba da a madadin kowane kwana ɗaya da ta aji. Wannan shine amsa. Tunda ba dama ya ake ajewa mace mai juna biyu ko mai shayarwa shine ko dai likita ya ce ta aji, ko kuma ita ta fara ta tabbatar da ba ta iyawa, to sai ta aji. Ina ba zan fahimta. Amma ba kawai daga mace tana juna biyu ba sai ta aje azumi, ko kuma mace tana shayarwa. Shayarwa, matar da take shayarwa ɗanta baya iya shan komi sai nono, kuma in ta sha babu ruwan nonon da yaro zai sha, ita ce wannan take ajewa. Ina ba zan fahimta. Amma wadda tana shayarwa ɗanta da shi ake cin abinci, kuma in ya ƙare sha nono, a wannan ajiye azumi zata sai ta mai kunu. Wannan shi ne. Tambaya ta ƙarshe, lokaci ya tafi. Sun ƙare. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu rasu ya Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani. Kamar yadda ka tara mu a nan ya Allah ka yafe mana zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna, bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar.